Shikenan. Idan ban manta ba, muna magana akan kowane malami duk girman sa na iya yin kuskure, yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Har muka kawo batun cewa hatta annabawan Allah da manzannin Allah ba su tsira daga ƙaramin kuskure ba, in ƙaramin kuskure ne irin na ɗan adam. Su ma sun shiga ƙarƙashin hadisin kullu bani adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, har annabawan Allah su shigo ciki. Amma a gurin isar da saƙon Allah da aikata babban laifi suna da isma, ba sa aikata babban laifi. Sa'annan duk abin da ya shafi sako na Allah da za su isar zuwa ga Allah suna da isma, ba sa kuskure a ciki. Amma duk girman malami da ka sani yana iya yin kuskure, yana iya yin daidai. Saboda haka duk malami da ka sani idan ya yi daidai ka bi daidai ɗinsa, in ya yi kuskure ka kauce kuskurensa. Ba wai lalle ko kuma ba wai sai ka aibata shi ba. Zai iya yiwuwa wannan kuskuren ya yi ne ba da san ransa ba. Kamar irin su Imamu Malik suna iya yin kuskure. Yanzu ka zo ga Imamu Malik ya yi kuskure sai ka zage shi, ka ce da gangan yayi, kai ma ka san ba da gangan ba ne. Ko Abu Hanifa ko Ahmad bin Hanbal ko Imamu Shafi'i da sauransu, sauran ma malamanmu gaba ɗaya, in ka ga malami ya yi kuskure to ta iya yiwuwa shi bai hangi wannan kuskuren ba ne, sai ka yi masa gyara ta hanyar da ta dace. In kai ɗalibinsa ne, na'am, sai ka yi masa gyara ta hanyar da ta dace. Kar ka ce to tunda malam ne bari mu tafi kawai akan wannan duk da kuskure ne, to wannan kuma an koma zamani kenan na jahiliya. Saboda haka malami na iya yin kuskure, na iya yin daidai. Abin da ya kamata ɗaliban ilimi mu ji tsoron Allah, mu sa ikhlasi a ranmu, mu sa ikhlasi a ranmu, mu zauna da malamanmu tsakani da Allah. Kuma ya zama kullun saƙon da za ka kawo malamin ka kawo masa saƙon gaskiya, ba saƙon ƙarya ba. Kai ka kudandana abu ka canza shi, ka yi fanalbitin ɗinsa, ka yi dabaitin ɗin abin daga inda yake, ka kai shi wani wuri, kai saboda malamin ka yi marhaba da kai jaɓa malale, a ce ai wani ai shine masoyina, ai wani yana kawo min labarin da yake kawo min kaza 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 kaza. Kai ka ɗauki wani nauyin da kai za ka san bayan da za ka wa Allah ranar gobe kiyama. Kai za ka san bayan da za ka wa Allah ranar gobe kiyama. Saboda haka ɗalibai a ji tsoron Allah, ɗalibai a ji tsoron Allah. Sa'annan a daina wa ilimi garaje, a daina wa ilimi gaggawa. Sanda malami babba ke tattaunawa da malami babba, kai ɗan ciku bamu, kar ka sa bakinka a ciki, ba daidai kake da su ba. Kuma kar ka ɗauka dan ana kana darasi a social media, suna darasi a social media, kun zama daidai da su. Ƙarya ne. Duk wanda ya gabace ka ya gabace ka. Kuma akwai gabata ai, ko ba gabata ne? Akwai gabata. Don mutumin da ya gabace ka, ai Bahaushe ce duk wanda ya riga ka bacci da ya riga ka farkawa. Saboda haka duk malamin da yake ya kai wani munzili yana da awa yana karantarwa, a matsayinka na ɗalibi mai koyon karatu, mai ɗan tagazawa, mai ɗan taimakawa, kar ka yadda kana shiga rikici na manya-manyan malamai. Kawa kanka kiyamun laili. Don haka ɗalibai, ina jan hankali zuwa ga dukkan wani ɗalibi da ke sauraro na a ko'ina yake a duniya, kuma ya zamana jakadan alheri zuwa ga malaminsa, ba jakadan sharri ba, ba ɗan gusuri tsomi ba, ba ɗan gulma ba, ba an neman gindin zama ba, ba an neman gurin fakewa ba, ba don kare interest ɗin kai ba. Don da yawa haka ne, sai ga mutum ya san abu ba gaskiya ba ne, amma kuma sai ya goyi bayan rashin gaskiya. Saboda me? Saboda malaminsa ya aikata wannan abu. To kaga wannan ya zama ba addini kenan ake ba. In dai addini ake yi, dole ne akan gaskiya za a tafi. In na faɗi gaskiya, a tafi addini akan gaskiya. In na faɗi ba gaskiya ba, to bai kamata a tafi da ni akan abin da yake ba daidai yake ba. Akan duk abin da yake na kuskure, bai kamata ni in ce zan tafi da malami na a kai ba. Wannan ya saba wa karantarwan dukkan wani musulmin da yake son haɗuwa da Allah lafiya. Saboda haka ɗalibai, ku shafa wa kanku ruwan sanyi. Da yawa fitintinu da adawa da rikici da gaba tsakanin malamai kuke haɗawa, ku kuke haɗawa, kuma Allah zai tambaye ku. In ka ɗauki Batun wani abu wanda bai dace ba ka kai wa malamin ka, kai karan kanka ka cuci kanka bisa ga jahilcinka. A madadin malamin ka ya baka ilimi, sai ka mai da shi akan wani abu can. A madadin a zuba maka ilmin muka ka sha ka more, to kai ka zama kai aikin ka shine gusuri tsomi, kullun gulma. Ai wallahi ai ɓangaren malam kaza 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 ma ai kaza, a ɗaliban wani kaza kaza kaza, dan neman gindin zama da neman shahara. Ka nemi shahara, ka nemi gindin zama a gurin Allah. Saboda haka ɗalibai a ji tsoron Allah. Sannan kuma malamanmu, ga sako zuwa gare ku. Ina faɗa da dukkan wani ladabi da dukkan wata sassautar harshe wadda ke ƙasa-ƙasa na mutuntawa da ƙaddarawa da ƙimantawa da darajawa. Malamanmu, ku malamanmu ne. Malamanmu, ku malamanmu ne, kuma mun yadda ku malamanmu ne. Amma don Allah ku yi taka tsantsan da ɗaliban da ke jikinku. Duk sanda ka ga ɗalibi na yawan kawo ma gulma, to ka ja layi a kansa. Duk sanda ka ga ɗalibi na yawan kawo maka gulma, wai dan ya gwada maka san ka yake, kai ma ka sani. Mu kan dai muna faɗa ne kawai, kun fi mu sanin wannan ma, kun fi mu sani. Amma wai dan an ƙara tunatar da mutum abin da ya sani ba laifi ba ne. Saboda haka ku malamanmu, don Allah ku dinga kulawa da ɗaliban nan da irin gutsuri tsomin da suke kawowa. Kuma kun sani, ba wanda ya zo ya bayyana maka, ai wallahi tallahi malam ne ina ƙaunanka, in na ji an ambace ka sai in ji ƙarya kake yi. Akwai wani ma wanda yana son malamin, wallahi bai taɓa ce masa yana son shi ba. Kuma mafi yawa ni inda nake gane mai son ƙarya shine mai zuwa yana maka surutu. Wanda yake son ka so na hakika bai cika gaya maka ba. Allah malam, ina gaya maka, wanda yake son ka so na hakika bai cika gaya maka ba. Shi son sa a ɓoye ne, ba wai sai ya zo yana matsawa yana bayyana maka, yana gwada maka shi masoyinka ne, yana gwada ai suwa ne makiyanka ne, ai sai ya je ma har na haɗa ka da wasu ma waɗanda ma masoyanka ne. Shi dai kawai abin da yake so ya kawo wani abu da shi zai samu gindin zama. To waɗannan ɗaliban sun shiga uku. Saboda haka ɗalibai a ji tsoron Allah, kuma mu dinga girmama na gaba, mu dinga sanin ƙimar na gaba, mu dinga sanin darajar na gaba. Dan ni yau ɗin nan na buɗe feji a social media, na fara da awa duniya suna kallo na, to kayan ɗauki kaina kuma shi kenan ni ma na zama na shiga layin cikin waɗannan manya-manyan malamai. Wannan kai ma ka san ba haka ba ne, kai ma ka san ba haka ba ne, baka shiga layi ba, kai dai kana ɗan rarrafawa, kai ma kana rarrafawa. Kar ka mai da kan ka shiga layin manya-manyan malamai da kai za ka dinga kutsawa a cikin lamarinsu, ko ka wa malami rashin kunya, ko ka faɗi mummunan abu a kansa. Wannan kuskure ne. Kuma sa'ana abin nake so mu sani, gyara ya kasu kashe-kashe. Akwai gyaran da ake bari a yi tsakanin mutum da mutum, wannan gyara ne wadda abu bai fantsama a cikin al'umma ba. Akwai gyara wadda ko kuma kuskure wadda ya fantsama cikin al'umma, dole ne a yi ƙoƙarin a gyara shi, dole ne a yi ƙoƙarin a gyara shi, saboda wani ya ji ya ɗauka shi kenan ya tafi da shi. In ba an gyara ba, to abin ya tafi a haka. Illa iyaka wajen gyaran, la'alla wani lokaci wajen sautin gyaran ƙila ana iya samun kuskure. To wannan kuma mun riga mun faɗa a baya, duk ɗan adam mai kuskure ne. Ƙila in ka ji wani ya yi kuskure, kai kana son ka yi gyara, garin gyaran saboda haushin wannan abin da shi mai kuskuren ya yi, ƙila kai a iya tunaninka baka taɓa tunanin shi zai iya yin haka ba. To haka ɗin ƙila zai iya ɓata maka rai yayin masa gyara, ka ɗan iya faɗin wani lafazin da ƙila kai ma baka so ka faɗe shi ba, sai daga baya kuma sai ka zo ka ce da ma ban faɗi kalma kaza ba. Amma gyara kan dole ne a yi wa juna gyara, wannan shine zaman gaskiya. Kuma ba haɗin kai akan duk akan rufe gaskiya da kuma rufe abin da wato ya kamata a faɗa ko ya waje ba a faɗa. To don Allah malamanmu, da dukkan girmamawa, da dukkan ƙaddarawa, da dukkan mutuntawa, da dukkan jinjinawa, da dukkan sassauta harshe da kwantar da harshe, ina ba mu shawarin don Allah mu dinga kulawa da ire-iren waɗannan ɗalibai 'yan Neman gindin zama, 'yan kare interest ɗin kansu, 'yan son a sani, 'yan son a ji, 'yan son shuhura, 'yan son bayyana, 'yan son shishigi, kuma wadda zan iya kiran shashin wasansu a cewa ba su da tarbiyya. Me yasa ce ba su tarbiyya? Suna yin mu'amala wa waɗanda suke menene, suna shiga hanyar waɗanda suke hanyarsu da su ba ɗaya bane, ba a ƙaran ɗinsu bane, kuma suna yin aiki da lafuzan da ba su dace ba. Kuma duk wannan alamu ne na kare interest ɗin kai da kuma neman gindin zama. To abin da za mu wa kan mu adalci shine, idan malami na ya faɗi kuskure, sunansa kuskure. Idan wani malami daban ya faɗi kuskure, sunansa kuskure. Shi yasa kullum nake faɗa, ni aƙida ta ɗaya ce: duk malamin da nake tare da shi, kowaye a duniya, ina tare da shi akan gaskiya. Amma in aka samu matsalar rashin daidai, bana tare da shi. Ba kuma haka shi yake gwada bana girmama malami. Wallahi ina girmama shi, kowaye shi. In dai malami ne mai kira zuwa ga Allah, wallahi ina girmama shi, ina kaddara shi, ina kimanta shi. Malami na ne, ina daraja shi, ina kaddara shi, ina kimanta shi, ina mutunta shi. Amma duk abin da ya shafi wadda ba daidai ba nashi, ba zan yi tafiya da shi akai ba. Zan yi ƙoƙari, la'alla in ni Allah ya sa na hangi gurin a matsayina na ƙarami, in ɗan gwada masa, ƙila ni ban fahimci gurin ba ne, sai mun ƙarin bayani, sai in samu ilimi. La'alla kuma wani ya hango ya gyara, kuma ya bayyana kuskure ne, to ba zan tafi da shi a kayi ba, ba zan tafi da shi a kayi ba. Sai in tafi da shi akan daidai. Abin da yake ba daidai ba kuma sai ya ajiye shi a gefe. Kuma dama haka Allah ya ce mu da fata Allah ta'ala ya ba mu nasara baki ɗaya, ya agaje mu. Allah ya sa mu ɗalibai na ilimi wannan ya amfane mu. Allah kuma ya ƙara wa malamanmu nan albarka. Allah ya ƙara musu ilimi mai amfani, Allah ya ƙara musu buɗi, Allah ya ƙara musu tabati, Allah ya ƙara karfafan gwiwoyinsu, Allah kuma ya kare su da mu da su gaba ɗaya daga sharrin Iblis. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu a gurguje. Idan ba ku manta ba, a baya muna nan ne cikin bayanin sunayen Allah da aka yi tatabbu'insu daga ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisai da suka inganta. To kamar yadda kuka sani, mun riga mu yi dukkan wasu bayanai da suka kamata mu yi akan sunakan Allah ɗin nan a baya, ba buƙatar sai mun sake nanatawa. Ku sani cewa babu hadisi ɗaya da ya zo da ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi ya ayyana sunakan, misali ya ayyano su daga farkon su har ƙarshe, cewa Annabi ya ce sunayen Allah su ne kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. A hadisi ɗaya babu. Sai dai ana yin tatabbu'i ne, tatabbu'u, ana yin tatabbu'u ne, wato bibiyan a bibi ayoyi, a bibi hadisai, ba wai a hadisi ɗaya ba. A wata sunan, a wata ayan a ciro suna kaza, a wata ayan a samo suna kaza. Nace cirowa fa ba ina nufin ayo ishtikakin suna daga aya ba, ba ina nufin wai daga jikin aiki yadda wasu ke cirowa Allah suna a jikin aiki ba. Ina nufin tatabbu'i, duk wata ayar da ta zo da sunan Allah sai a, wato suna na Allah, sai a ciro suna a ce to wannan sunan Allah ne. Yana karanta hadisi ma aka samo wani inda aka ambaci suna, Annabi ya ambaci manzon Allah sallallahu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci Allah da wata suna a ciki, sai a ciro sunan daga nan. Da haka malamai suka dinga yin tatabbu'i suna ciro sunakan, suka dinga yin tatabbu'i suna ciro sunakan. To kun san wajen tatabbu'i din kowa da irin gurgudun ƙoƙarinsa. Ba abun mamaki bane aka yi tatabbu'i sai ga wasu sunakan a wani gurin sun sha bamban da wa'annan. Kar abin ya baka mamaki, kun gane? Saboda kowa ya yi ƙoƙari ne na me tatabbu'in sunakan wajen, wato tatabbu'i na annusus, a biyo aya, a biyo hadisi, a biyo aya, a biyo hadisi. Don haka dai da izinin Allah tabaraka wa ta'ala, wa'annan sunakai da suke gabanmu mun tattaro su ne da izinin Allah tabaraka wa ta'ala daga tatabbu'i da malamai na sunna da yawa suka yi wa nasoshi na abin da ya shafi nassin Alƙur'ani da kuma hadisai.
Suka cicciro wa'annan sunakai. Dai hadisi da sunan Allah ya zo, sai su ciro sunan. Dai aya da sunan Allah ya zo, sai su ciro me? Su ciro sunan Allah a cikin wannan ayar. Shi yasa in ba ku manta ba, tun karatunmu na farko har zuwa yanzu, kowace aya muka kawo, a kowace suna muka kawo, ko kuma kowane suna muka kawo, mukan kawo dalilin sunan. Ko dai mu kawo inda sunan ya zo a ƙur'ani, ko dai mu kawo inda sunan ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, gwargwadon dai bisa ga yadda malamai magabata suka yi tatabbu'i na wato wajen fito da sunakai ɗin. Idan ban manta ba, a karatunmu na baya mun tsaya ne a daidai almajidu, haka ne? Almajidu, a daidai nan muka tsaya, muka kawo dalili akan kasancewan almajidu sunan Allah ne, muka kawo shi a cikin Alkur'ani mai girma. Yau za mu ci gaba daga me? Daga suna na gaba, shine almuhit. Suna na 66 za mu tashi yau. Wancan mun tsaya a suna na 65, haka ne? Yau za mu tashi akan suna na nawa? 66. Abin da ya sa muka rubuta iya suna kan, idan muka ce za mu rubuta kowane suna da hujjarsa, gaskiya zai wahalar. Wahalarwan kuma shine wajen bugawa. Yanzu kaga wannan wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyi aka buga. Akwai wani bawan Allah shi ma da ya so ya ɗauki nauyin, amma Allah bai bashi a daidai wannan lokacin ba, amma ya ce zai buga shi ma a nan gaba wa'annan ɗin. To kaga idan aka ce wancan aka yi, la'alla za mu samu pages da yawa. To kaga buga pages ɗin zai zama da akwai wahala. Shi yasa kawai sai muka rubuto iya sunakan, illa iyaka za mu faɗi dalilansa a nan akan mimbari, shikenan kaji. Za mu ci gaba. Al-muhitu iya daga cikin sunakan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kuma ya zo ne a cikin Suratun Nisa'i, aya ta 126, inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa: wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Kaga muhita inda ya zo a suna ne ko ya zo a aiki ne? Ya zo a suna ne. Saboda haka wannan shine dalilin sunan Allah al-muhitu. Sai al-musawwir. Al-musawwir shi ma ya zo a cikin Suratul Hashri, aya ta 24, aya ta 24. Al-musawwir ya zo cikin wannan sura, shi ke tabbatar da cewa al-musawwir sunan Allah ne. Sai suna na gaba, al-muqtadiru, shi ma ya zo a cikin Suratul Qamar, aya ta 55, inda Allah ke cewa: inda malikin muqtadir, inda malikin muqtadir. Kaga wannan ayan ita ce hujjar sunan Allah na al-muqtadir. Sai al-muqitu, shi ma wannan ya zo a cikin Alƙur'ani a Suratul Nisa, aya ta 85, aya ta 85, inda Allah ke cewa: wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Sai al-maliku. Al-maliku ya zo a cikin Al-maliku ya zo a cikin Suratul Hashri, aya ta 24, inda Allah ke cewa al-malikul quddus, al-malikul quddus. Na gane kamar da na tsallake ne aiko na tsallaken almaliku ne sai na je almaliku ba. Yawwa, shi in ne aina abun nan. Almaliku dama ba shine ba kafin almalik. To ai mun riga mun kawo hujja akan almalik din, kun gane? Shi yasa sai muka sake almalik din, sai muka abun nan ɗinsa saboda mun tsallake shi ɗazu. Almaliku dama shine kafin almaliku ko? Shine yazo a cikin suratul Hashr aya ta 24, almalikul quddus. Sai almalik shine wanda yazo a cikin suratul Qamar aya ta 45, inda malikin muqtadir. Malam, magana ka kenan ko? Jawabin ka kenan dama? Tambaya ne? To ka bari mun kammala karatu ko? Afwan. Sai almaula. Almaula hujjansa ya zo a cikin suratul Anfal aya ta 40 daidai, inda Allah ke cewa ni'mal maula, ni'mal maula. Kaga al-maula ismun min asma'illahi ta'ala. Dalili akai kuwa shine wannan aya da ke cikin suratul Anfal aya ta 40. Sai al-muhaimin, shi ma ya zo a cikin suratul Hashri aya ta 24 nan dai har yanzu, inda Allah yake cewa assalamul mu'minul muhaimin. Kaga al-muhaiminu, al-muhaiminu. Sai an-nasiru. An-nasiru ya zo cikin suratul Anfal har yanzu dai a wannan ayar da muka ambata a baya, aya ta 40, ni'mal maula wa ni'man nasir. Kaga an-nasir ya zo a cikin suratul Anfal. Duka sun zo a matsayi ne na sunakai, ba a matsayin aiki ba, a matsayi ne na sunakai. Allah shi ya ambaci kansa da haka. Ina fata muna fahimta. Sai na gaba, alwahidu ya zo a cikin suratul Zumar aya ta 4, inda Allah yake cewa huwa Allahul wahidul qahhar, huwa Allahul wahidul qahhar. Sai alwarithu ya zo a cikin suratul Hijr, a cikin suratul Hijr aya ta 23, inda Allah yake cewa wa nahnu alwarithun. Alwarithun shine yake gwada me? Alwarithu sunan waye ne? Sunan Allah ne. Sai alwasi'u ya zo a suratul Baqara aya ta 247, aya ta 247, inda Allah yake cewa wallahu wasi'un alim, wallahu wasi'un alim. Sai alwadudu. Alwadudu ya zo a cikin suratul Buruj aya ta 14, inda Allah ke cewa wa huwa al-ghafurul wadud, alwadud. Sai alwakilu ya zo a suratul Nisa aya ta 81, wa kafa billahi wakila, wa kafa billahi wakila. Sai alwaliyu shi kuma ya zo a suratul Shura aya ta 28, wa huwa alwaliyul hamid, wa huwa alwaliyul hamid. Sai alwahhabu. Alwahhabu ya zo a cikin suratu Ali Imran aya ta nawa? Aya ta 8, innaka antal wahhab, innaka antal wahhab. To wannan mun kawo waɗanda suka zo Alƙur'ani mai girma, mun kawo waɗanda suka zo a Alƙur'ani Mai girma waɗanda aka yi tatabbu'in su, aka ciro su a ayoyi na Alƙur'ani. Mun samu guda nawa? Na'am, mun samu guda 81. To sai wanda suka zo a sunna, akwai aljamilu, akwai aljamilu. Aljamilu ɗin ya zo cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: "Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala." Wannan wani yanki ne na hadisi wanda Imam Muslim ya fito da shi a cikin Sahihu Muslim, a Kitabul Iman, a babu tahrimil kibr, hadisi na 147. Wannan aljamil kenan. Sai na gaba, aljawad. Aljawadu, wannan kuma ya zo cikin faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama game da Allah mai girma da buwaya, inda Allah ke cewa: "Wa anal jawad." Wannan hadisi ne Imam Ahmad ya rawaito shi da Imam Tirmidhi, kuma ya hassana hadisin. Babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin a cikin Sahihul Jami', a cikin Sahihul Jami'. Imam Tirmidhi ya fito da hadisin, wato a littafinsa Sunan na Imam At-Tirmidhi, hadisi na 2495. Ibn Majah hadisi na 4257. Sai suna na gaba, Alhakamu. Alhakamu, wannan kuma ya zo cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa: "Inna Allah huwal hakamu, inna Allah huwal hakamu." Shi ma hadisi ne wadda wato Abu Dawud ya fito da shi, hadisi na 4955, da kuma Imamun Nisa'i da kuma Imamun Bukhari ma a cikin Adabul Mufrad, hadisi na 834. Babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin littafinsa Al-Irwa, wato Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2615. Al-Hakamu. Sai suna na gaba, Alhayyu. Alhayyu, wannan kuma ya zo cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa: "Inna Allaha hayyun karimun, inna Allaha hayyun karimun." Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya fito da shi, hadisi na 1488. Sa'annan kuma Imam Tirmidhi ya fito da shi, hadisi na 3556. Ibn Majah, hadisi na 3865, daga hadisin Salman Al-Farisi, Allah ya ƙara masa yarda, cewa manzon Allah ya ce: "Inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karimun yastahyi min abdihi idza rafa'a yadayhi ilayhi ay yaruddahuma sifran." A babban malami Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa ƙarƙashin wannan, wato ya faɗa ƙarƙashin wannan hadisi, wato hadisi mai namba 6341, ya ce majinginansa sanaduhu jayyid. Kuma Imam al-Baghawi ma ya hasana shi a cikin Sharhu Sunna. Sa'annan babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Albani shi ma ya kawo shi a cikin me? A cikin Sahihul Jami. Saboda haka wannan shine dalilin wannan suna na Alhayyu. Sai kuma Ar-Rabbu, haka ne ko? Sai Ar-Rabbu.
Shi kuma ar-rabbu, shi ma ya zo cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa amma ruku'u fa'azzimu fihi rabba, amma ruku'u fa'azzimu fihi rabba. Kaga ar-rabbu ya fito a cikin wannan hadisi, ya fito a wannan hadisi. Shi ma wannan wani yanki ne na hadisi wanda Imam Muslim ya fito da shi a cikin Sahih, a Kitabus Salah, a babun nahyi an qira'atil Qur'ani fi ruku'i was sujudi, daga hadisin Abdullahi dan Abbas marfu'an, yace: wa inni nuhitu an aqra al-Qur'ana raki'an aw sajidan, fa amma ruku'u fa'azzimu fihi rabb azza wa jalla, wa amma sujud fajtahidu fi du'a'i fa qamanun ay yustajaba lakum. Hujjansa kenan. Sai suna na gaba, ar-rafiqu. Ar-rafiq ya zo cikin faɗin manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, cewa inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa, inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa. Wannan hadisi ne wanda Imamun Nasa'a, wato ya zo a cikin me? Ya zo a cikin Bukhari, a cikin Sahihul Bukhari, a Kitabu Istitabatul Murtaddin, a ba wato a hadisi na 6927, da kuma Imam Muslim shi ma a cikin Sahih, a Kitabul Birri Wasilati, a babu fadlin rifqi, da dai sauran abun nan. Dukansu an samu ne daga uwar mu'mini Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, amin. To wannan hujja kenan akan wannan suna na Ar-Rafiq. Sai suna na gaba, As-Subuhu. Shi ma ya tabbata cikin faɗin manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Mun kawo dalili akan Ar-Rafiqu ko da Ar-Rabbu. Sai As-Subuhu. As-Subuhu ya zo cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa subuhun quddusun, har dai zuwa ƙarshe. Shi ma wannan wani yanki ne na hadisi wanda Imam Muslim ya fito da shi a cikin sahihin littafinsa, a Kitabus Sala, a babu ma yuqalu fi ruku'i was sujudi, a hadisi na 223. Sa'an nan sai as-sayyidu. Wannan ma zo cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala. Shi ma hadisi ne wanda Imam Abu Dawud ya fito da shi da Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa daga hadisin Abdullahi ibn Shakhair. Majingina hadisin kuma ingantacce ne. Daga Abdullahi ibn Shikhkhir, majingina hadisin ingantacce ne. Sai suna na gaba, Ashafi. Ashafi ya zo cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, washfi anta shafi, washfi anta shafi. Hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya fito da shi a cikin Kitabut Tibbi, a babu ruqyatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi na 5675. Imam Muslim kuma ya fito da shi a Kitabu Salam, babu istihbab ruqyatil marid, a hadisi na 46. Sai suna na gaba shine at-tayyibu. At-tayyibu shi kuma ya zo cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, inna Allah tayyibun la yaqbalu Illa tayyiban. Wannan hadisi ne wanda Imam Muslim ya fito da shi a Kitabun Zakat, a babu qabuli sadaqati min al-kasbi tayyib, daga hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Sai suna na gaba shine, na'am, as-sittiru. As-sittiru ɗin nan dalilinsa shine hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa inna Allah azza wa jalla hayyun sittirun yuhibbul haya'a was sitra, yuhibbul haya'a was sitra. Karanta Abu Dawud, hadisi na 4012, majingina hadisin kuma hasan ne. Wani sama ya fito da hadisin, wato wani Abu Dawuda. Sai kuma suna na gaba, addayyanu. Na'am, addayyan, addayyanu dalilinsa kuma shi ma shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yuhsharun nas ko yuhsharul ibad ko kuma yuhsharun nas, shakku min rawi, cewa za a tayar da mutane, za a tara su ranar tashin alkiyama uratan, suna tsirara, gurlan, suna masu loɓa, buhuman, talakawa, ba su da komai. Ba wani abu tare da su. Sa'an na wani mai kira ya kira su da sauti wadda sautin wanda ke nesa zai ji sautin kamar yadda wanda ke kusa zai ji sautin, cewa ana maliku ana dayyan, ana maliku ana dayyan. Wannan Imamul Hakim ya fito da shi kuma ya inganta shi, kuma Imamul Zahabi ya tabbatar da shi akai. Al-Hafiz Ibn Hajar ya hasana hadisin a cikin Fathul Bari, da kuma babban malami Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Al'adabul Mufrad, hadisi na 746. Na'am, sai suna na gaba shine al-muqaddimu, ko al-muqaddimu da al-mu'akhir, haka ne ko? Tabarin fara da duk sun zo a cikin hadisi ɗaya ne. Al-muqaddim da al-mu'akhir ɗin nan dalilinsu shine hadisi inda annabi ke cewa antal muqaddimu wa antal mu'akhir. Imam al-Bukhari ya ruwaito shi hadisi na 1120. Imam Muslim kuma ya ruwaito shi hadisi na 771. Na'am, sai kuma a al-muhsinu. Al-muhsinu wannan ya zo cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna Allah azza wa jalla muhsinun kataba al-ihsana ala kulli shay'in fa idza qataltum fa ahsinul qatla. Wannan hadisi ne Abdul Razzaq ya fito da shi a cikin al-Musannaf, hadisi na 8603, daga hadisin Shaddad dan Aus, Allah ya ƙara masa yarda. Majingina hadisin ingantacce ne, kuma yana da shaida ma daga hadisin Anas dan Malik gurin Ibn Abi Asim Fiddiyat a shafi na 56. Sa'an nan kuma hadisin babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Albani ya zo da hadisin shi ma a cikin As-Sahiha, hadisi na 469, kuma ya ce isnadin hadisin jayyid, isnaduhu jayyid. Na'am, sai al-mu'ti.
Al-mu'ti ya zo cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim. Allahu al-mu'ti wa ana al-qasim. Allah shine mai bayarwa, ni kuma ni ne mai rabawa. Wannan ya zo ne a cikin Sahihul Bukhari a kitabu Fardil Khumus, babu qaulihi ta'ala fa inna lillahi khumsahu wa lirrasul, a hadisi na 3116. Na'am, hadisi na 3116 daga hadisin Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhuma, yace manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yace: may yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim. Kaga al-mu'ti ya fito. Sai al-mannan, kusan muna abu a gurguje ne saboda lokaci. Al-mannan shi kuma ya zo cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mannan. Shi ma ya zo a hadisi wanda Imam Abu Dawud ya fito da shi, hadisi na 1495, Imam Tirmidhi hadisi na 3544, Imam Nasa'i hadisi na 1299, Ibn Majah hadisi na 3858, da kuma Ibn Hibban hadisi na 2382, kuma ya inganta hadisin. Imam Zahabi ya masa muwafaka akan haka, da kuma Al-Allamatul Albani rahimahumullahu ta'ala. Sai na ƙarshe ko shine al-witru. Al-witru kuma shi kuma ya zo cikin faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi cewa inna Allah witrun yuhibbul witra, inna Allah witrun yuhibbul witra. Wannan hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya fito da shi a cikin Kitabud Da'awat, babu a babin nan da ke magana cewa lillahi mi'atu min ghairu wahid, a hadisi na 6410. Imam Muslim kuma ya fito da shi a Kitabud Dhikr, a babun fi asma'illahi ta'ala. Ta kai duk hujjoji na wayannan sunaye guda 99. Mun gama da dalilai da hujjoji na wayannan sunakai guda 99 inda aka yi tatabbu'insu daga ayoyi da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ya amfanar da mu da su. Daidai ɗanmu Allah ta'ala ba mu ladansa, kuskurenmu kuma Allah ta'ala ya yafe mana. Wannan juhudul muqilli ne, juhudul muqilli, dan wani ƙoƙari ne na mutumin da bai da abun, ba mu da abun, dan dai duddubawa ne. Wannan shine abin da ya sawwaka daga cikin abin da malamai suka yi ta tabbu'in sa na me, na sunakan Allah Tabaraka wa ta'ala. Na muku wani bayani a farkon karatuna, na ce muku da ke ba wai annabi ne ya ayyana su kai tsaye ya jero su sunan Allah kaza ne da kaza da kaza da kaza, shi yasa sai a yi tatabbu'i na nusus kafin ake me, ake samo wannan a can, a samo wannan a can, a samo wannan a can, a samo wannan a can. To ba abin mamaki bane ka samu wani kuma shi ya samo nasa wasun a wani guri daban wadda ba haka suke ba. Ba abin mamaki bane, kar abin ya rikita ka. In dai wancan din wanda ka gani ya zo kuma shi ma a ta wasu hanyoyi wanda suka tabbata, to ba abin ka yi inkarin wancan bane. Ina fata muna ganewa. In akwai wanda wannan ya kawo Asma'ullahi al-Husna na Ad-Doktor Mahmud Ar-Ridwani, za ka ga a ciki za ka iya samun babu wasu a cikin wa'annan a cikin can, sai ka samu akwai babu kuma wasu a nan a cikin wa'ancan. To duka kowa ya yi iya ƙoƙarinsa ne da kuma kafa hujjoji da dalilai da bisa ga yadda ya tatabbu'in nasoshin.
Kuma da izinin Allah, kowanne wanda ya tabbata kan ya tatabbu'in sa kabi zai zamanto sunaye ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna fata Ubangiji ta'ala ya bamu dace. Da haka wa'annan da izinin Allah su ne wa'anda muka tattaro su daga cikin wa'anda malamai magabata suka yi tatabbu'in su, suka ce sunayen Allah ne. Saboda haka muna fata Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta su, ya kuma ba mu ikon haddace su, ya kuma ba mu ikon kiyaye su, ya kuma ba mu ikon yin aiki da su. Ban san lokaci na karatu, mun ci lokaci ko lokaci yayi? To kusan za mu dakata a nan. Daga yau mun kare bayani kan sunakan Allah. Na'am, kowa an bashi takardar da ke hannunsa, wanda bai samu ba ma insha Allah idan aka sake bugawa za a bashi. Duk wanda aka bashi a hannunsa a yanzu to nashi ne. Wanda bai samu ba kuma akwai wani bawan Allah wanda ya alƙawari shi ma zai bugo wasu. Allah ya saka da alkhairi. Wannan din ma wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyin buga su. Allah ta'ala ya saka wa dukkan mai ƙoƙarin aikin alheri da alkhairi. Wanda kuma yake da niyyar aikatawa Allah bai bashi iko ba, Allah ya bashi ladan kyakkyawar niyya da ke zuciyarsa. Allah kuma ya bamu dace, Allah ya taimake mu. Na'am malam. Alaikum assalam.
Kamar yadda aka yi wannan na ingantattu din malam.
Na'am.
Da shi ma na da ifan ya kamata a buga wani shi a tsarin.
Da shi ma da ifan ya kamata a buga shi?
A tsari.
To ai malam ka san matsalar ne, ku din ne ba ku ɗaukar nauyin bugawan ne. Wani lokaci sai a je a yanzu kaga wannan kafin a buga in nan sai da aka ta turka turka, aka ta turka turka, aka ka gani ni da zan je in zauna in bahasi in ba da lokaci, kaga ya kamata in ne ni ma in samu sauƙi a wannan ɓangaren, ko ba haka ba ne? Sai wani shi ma ya karɓa sai je yayi. To Allah ta'ala ya ba mu iko, Allah ya ba mu iko, amma ban yi alƙawari kusa kusa ba, ban yi alƙawari kusa kusa ba, zan da yi insha Allah ta'ala sai in miƙa muku, amma shi ba sai na sake karantawa ba, saboda shi dama na riga na gama karanta shi. Mun ciro su wajen guda 62 in ban manta ba, 62 a can baya muka ciro su, mun yi zama kaman biyar nake gani ko a kansu. To Ubangiji ta'ala ba mu dace, abin da muka faɗa dai Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.